Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanda ake rajistan shi wannan Call Life ɗin, da fara za ka fara shiga Play Store kamar haka. Bayan ya buɗe ma, sai ka tafi kan search, sai ka rubuta Call Life. Zai nuno ma kamar haka. Kun gan shi nan, ga wanda za mu shiga nan, kun gan shi? To sai mu shige shi. Bayan ya buɗe mana, sai mu shigo shi, gashi nan. So da mun zo, kun ga already mun riga da mun ɗauko application ɗin. So sai mu koma, ka fara tabbata ka ɗauko application ɗin, sai ka koma inda aka tura ma link ɗin. So ga link ɗin nan, sai mu shige shi. So sai mu taɓa kan shi. So automatic zai kai mu cikin application ɗin ne daga kan link ɗin. So zai kawo mana mu wuri kamar haka. Da ya kawo mu wurin nan, page nan, so ga wurin yadda aka ce maka "Continue with Google account", sai ka shige shi. So zai baka dama da zaka zaɓi email ɗin da zaka yi amfani da shi, sai ka taɓa. So zai kawo ka wannan pejin. So tambaya ta farko suka ce ka sanya nickname naka. So sai ka sanya wato sunan da kake so ka yi amfani da shi. So a kowane lokaci za ka yi amfani da username na email ɗinka, wato suna da number email ɗinka. So it's okay ma shi ma. So misali kun ga kamar wannan, so zai dole sai username ɗin naka dole sai dai kasance guda 10. So kada ya wuce guda 10. Kun ga nan username ɗin shi inda suka tsaye da shi. So sai nan mu zo mu sanya email address. Sai mu sanya email address. Sai mu sanya email address. So kun ga gashi nan mun sanya ko? So nan kun ga gashi nan, a nan wurin sai aka ce mana ga invitation code na, aka ce mana confirm. So sai mu taɓa kan shi. Kun ga an ce mana ina gashi nan, suka ce mana "Valid invitation code". So an tabbatar da wannan invitation code ɗin sahihi ne. So sai mu danna cancel, sai mu zo nan ga yadda aka ce mana accept, sai mu yi accept. Sai mu danna nan wurin da aka ce mana, bayan ka danna accept ɗin nan, sai ka danna join. So ga join nan, sai ka taɓa shi. So sai mu taɓa shi kamar haka. So zai kawo mana page, zai kawo mu page kamar haka. So da ya kawo mu nan, so kun ga nan wurin da aka ce mana Telegram, sai aka ce mana "Open the Telegram". So yana da kyau a matsayinka na cryptonian ya kasance kana da Telegram gaskiya. So bayan a nan abin da za mu je mu yi, in baka da Telegram, sai ka yi ƙoƙari ka ɗauko shi wannan application ɗin Telegram. So bayan ka ɗauko shi, so nan wurin ga wani waje nan aka ce mana nan wajen, bayan mun ɗauko shi, so nan wajen aka ce mana "Insert six verification code". So Telegram za mu fara zuwa, ga inda za mu taɓa nan kamar yadda na nuna Telegram. Sai mu taɓa nan wajen, zai kai mu automatic cikin Telegram account ɗinmu. So sai mu danna confirm. So muna da Telegram, kun ga ya kawo mu Telegram, sai mu jira shi ya buɗe. So bayan ya buɗe, ga wuri yana aka ce mana start, gashi nan ƙasa ko, sai mu danna start. Da mu danna start, kun ga nan wajen da aka ce mana request code, gashi nan ƙasa request code, sai mu taɓa kan shi. So zai kawo mana wa'innan code ɗin, kun gan su nan? Kun gan su? To da su ne za ka yi login. So sai mu yi copy ɗinsu. So kun ga mun yi copy ko? So su ne code ɗin login naka. So sai mu koma cikin shi application ɗin. So ya mai da mu baya, amma dai da ka koma, to da su ne za ka yi login. Duk da ya koma da mu baya. So duk da ya koma da mu baya, so amma ba zai hana mu yi login ba yanzu. Za mu danna continue. Tunda mun ɗauko code ɗin da za mu yi amfani da shi, za mu danna continue. So sai mu zaɓi email ɗin da muka yi rajista da shi. So da ka dawo, automatic ma zai ma rajista. An gane ko? Automatic zai ma rajista. So sai mu dawo nan wajen. Kun ga ga yanayin da application ɗin nasa yake nan. So ga inda za ka riƙa shiga ka yi mining wajen gift ɗin nan. Kun gan shi? Wajen gift gashi nan, nan ƙasa wajen gift ga alaman nan wajen nan tsakiyar nan, bari in cire cancel ɗin, kun ga, bari mu taɓa shi. So da ya buɗe mana.
So in za ka yi generating invitation code kafin ya wallet ɗin ya buɗe. So nan wurin za ka zo, ga wajen da aka ce maka generate wannan generate my code, sai ka taɓa shi. So create, sai ka fara yin create wallet. So ba yanzu za mu yi creating wallet ba. So za ka je ka yi creating wallet, za su tura ma OTP wallet email ɗinka. So sai ka je ka ɗauko shi. So da ka yi shi, shi kenan za ka wannan. So za ka fara mining ɗin shi wannan tokens ɗin nasu na wannan me yake da suna CXX ne ko CX ne. So shi ne dai. So za ka buɗe wallet. Wallet ɗin za su baka private key. Sai ka yi ƙoƙari ka je ka ajiye wannan private key ɗin da shi ne za ka ko da a ce ka rasa wallet ɗinka ko ka yi logout ɗin, kana sakewa ka yi logout ɗin account ɗinka, so wallet ɗinka zai fita. So a duk lokacin da aka je ka yi login a wata wayar ko kuma za ka ƙara yin login. So in baka da private key ɗin nan, I'm sorry for you gaskiya. So don ba za ka iya dawo da wallet ɗinka ba, kuma kana da automatic da ka yi mining suna sake ma tokens ɗinka ne, wato coins ɗinka a cikin shi wannan wallet ɗin da ka yi generating. Ina fatan an fahimta. So nan yana loading, bai dai buɗe ba. So amma nan ne za ka shigo wajen gift ɗin nan, nan ne za ka shigo ka je ka yi creating wallet. Da ka zo ka inda aka ce ma your invite code ɗin nan, kana shigan shi, so zai baka dama da za ka yi creating wallet. In kuma baka gan shi ba, sai ka shiga nan wajen. Kun ga nan wajen, sai ka taɓa shi, za ka ga wajen wallet ɗinka, za a ce ka yi creating wallet. So wannan shine, da ka gama za ka fara mining ɗin shi. So Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.